Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammad salawatullahi alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, yan uwa, iyaye, manya-manyan malamai da ku 'yan jaridu da 'yan agaji masu tsaro duka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, muna gode wa Allah Maɗaukaki da ya sake haɗa mu a wannan karo na biyar wajen gabatar da jerin gwanan laccoci wanda aka shirya na ƙarawa juna sani, wanda wannan ƙungiya mai albarka wanda yake mata masu da'awa a Najeriya suke shiryawa shekara-shekara a jihohi daban-daban, wanda wannan shekaran jihar mu ta wannan gari Gombe ta samu wato sa'a na ɗaukan bakuncin waɗannan bayin Allah da suka ba da rayuwarsu wajen kira zuwa ga addinin Allah. Kuma dama haka Allah ya ce: "Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah." Wannan fiyayyen halitta da Allah ya zaɓa, duk da gurɓacewan duniya da lalacewanta da yadda ake so mata su susuce, su lalace, su taɓarɓare, su zama kawai abin ƙawa da abubuwan jin daɗi ga waɗansu mutane, Allah ya zaɓi waɗansu wanda suka ba da rayuwarsu gaba ɗaya zuwa ga kira zuwa ga wannan addini. Muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya sa aljanna ta zama makomarmu da su gaba ɗaya. Allah Maɗaukin Sarki ya ƙara taimakawa wannan cibiya da take gudanar da ayyuka. To, ba tare da ɓata lokaci ba, an ce al-ma'ruf la yu'arraf. In na zauna nake cewa wane ne shi Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum, daga ina yake, a ina ya yi karatu, ina ya fito, ina za shi, kai ina jin dukkan ku ba wanda bai san wane ne Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum ba. Ko akwai wanda bai sani bai daga hannunsa? Ba wanda bai sani ba. Sannan abin da aka ce magana a kai, yana raɗa min yana ce wayannan abubuwan ai sun yi yawa, yaushe za a yi magana akan wayannan, a yi magana akan takawa, a yi magana akan ikhlasi, a yi magana akan ihsani, kuma a aikace tare da misalai da sauransu. Na ce ai abin da kake bayarwa kenan ko da yaushe, ko da yaushe aikin kenan. Za ka samu cewa a kowane lokaci yake wa'azi, ko ba ka son ka ji ko kana jin bacci, dole sai idonka ya buɗe, don zai kawo bayanan da zai kama hankalinka. Saboda haka, a shehun malami, muna godiya ƙwarai da amsa wannan gayyata da ka yi, kuma ka zo a kan lokaci. Muna roƙon Allah ya datar da kai. Magana akan ikhlasi da taƙawa da komai, dama aikinka ne, kullum akan shi kake yi, kawai sai dai ka jaddada. Saboda haka, ba tare da ɓata lokaci ba, zan ba shi abin magana domin ya zo ya yi mana bayani, ya jaddada mana wannan kalmomi masu tsada, wanda idan mutum ya same su, to alhamdulillahi, sai ya gode wa Allah Maɗaukin Sarki. Babban malami, ban sani ba a wurin zai yi abin nan koko zai zo nan. Idan shi saurayi ne daidai ni, in kuma tsoho ne to ya zauna inda yake. To alhamdulillahi, malam ya tabbatar da cewa shi ba tsoho ba ne, bai gama yawo ba. So insha Allah ta'ala zai zo ya gabatar. Faddal, fa ya tafaddal mashkuran mashkura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna daɗa godiya ma Allah Subhanahu wa Ta'ala, wadda cikin falalarsa da rahamarsa ya nuna mana wannan rana kuma a daidai wannan lokaci domin gabatar da waɗannan darussa da ake ta gabatarwa tun jiya har yau har gobe, insha Allah, ƙarƙashin wannan tafiya ta Women in Da'awa, wadda take gabatarwa kowane shekara-shekara. Bana Allah ya ƙaddari wannan program zai gudana a nan babban birnin Gombe. Muna roƙon Allah ya sa albarka a ciki. Jagororin wannan tafiya, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya sa aljanna ita ce sakamakonku. Waɗanda suke ba da gudumawa ta kowace fiska, ta shawara da duk abin da zai ƙarfafi wannan tafiya, Allah ya sa aljanna ne sakamakonku. Allah ya muku albarka, Allah ya ma zuriyarku albarka. Kamar yadda malam ya ambata, abubuwan da za a tattauna ɗin sun yi yawa. Akwai magana akan takawa, akwai ikhlas, akwai ihsan, akwai da'awa da shawarwari da misalsalu. To wannan zai ɗauki kwanaki ne in an ce za a yi shi, sai dai iya abin da ya sawwaka mu ambata. Attaqwa, Malam Usaimin ya ce ma'khuzun min alwiqaya. Wato idan aka ce tsoron Allah, tsoron Allah shine kiyaye dokokin Allah. Mutane su zama masu tsoron Allah. Ki zam mai tsoron Allah. Babu wani abu da za ki ma rayuwanki na gata da adalci da kyautata ma kanki da kanki kamar ki zam mai tsoron Allah. Jin tsoron Allah wasiya ce da Allah ya yi ma dukkan al'ummomin da suka gabata, kuma wasiya ce da ya mana mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya ce, walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi. Na ga Allah duk abin da ke cikin sammai da ƙasai mallakar Allah ne shi kaɗansa, bai yi tarayya da kowa akan mallakarsu ba. Allah sai ya ce, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum. Allah ya ce, hakika mun yi wasiya ma waɗanda aka ba su littafi kafin ku, Ahlul kitabi, waɗannan al'ummomi da suka gabace ku, wa iyyakum, da ku al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, anittaqullah. Allah ya ce ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah. Jin tsoron Allah wasiya ce ta Allah. Allah ya miki wasiya ki zan mai tsoron Allah. Allah ba zai miki wasiya ki zan mai tsoron Allah don yana da riba in kin zan mai tsoron Allah ba. Allah kuma ba zai ji tsoron rashin tsoron Allahnki ba, domin rashin tsoron Allahnki ba zai cutar da shi ba. A Suratul Bakara Allah yake cewa alhajju ashhurun ma'lumat. Shi aikin haji ana kudurtan niyyansa ne a cikin waɗansu watanni sanannu, shine Shawwal, Dhulqa'ida da Zulhijja. Faman farada fihinna alhajja, Allah ya ce duk wanda ya ɗauki niyyan aikin hajji a cikin waɗannan watanni, fala rafatha. Allah ya ce to bayan ya ɗauki niyyan, babu maganan saduwa da iyalinsa. Fala rafatha, babu duk abin da ke alaƙa da batsa. Fala rafatha, ba duk abin da ke alaƙa da motsa sha'awa. Wala fusuka, kuma ba duk wani dangin saɓon Allah na fita a shari'a. Wala jidala fil hajji, Allah ya ce ba musu da ja'in ja wadda babu gaira babu dalili a lokacin aikin hajji. Allah sai ya ce wa ma taf'alu min khairin, duk abin da kuka aikata na alkhairi, ya alamhu Allah, Allah ya san da shi. Allah sai ya ce wa tazawwadu, alhazai a riƙe guzuri, kar mutum ya tafi aikin haji Ko ya tafi aikin umra ba guzuri a hannunsa, ya je ya galabaita, ya je ya fada cikin roƙo da bara, ya fada cikin ƙasƙanci da mummunan yanayi. Wa tazawwadu, Allah ya ce ku riƙe guzuri. Sai ce fa inna khairaz zadi taqwa. Allah ya ce amma mafi alkhairin guzuri da kowa ya kamata ya riƙe, Allah ya ce shine tsoron Allah. Duk abin da ɗan adam zai yi tanadinsa a rayuwa, duk abin da ɗan adam zai tattala a rayuwa, duk ƙimar abin, ba abin da ya kamata ya tanada ma kansa kamar tsoron Allah. Wa tazawwadu, Allah ya ce ku yi guziri, fa inna khairaz zadi taqwa, mafificin guziri, Allah ya ce tsoron Allah. Ku tsare tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah. Duk abin da a rayuwa za ki sa a gaba, ki yi tanadinsa, ki yi tattalinsa, ki ga kin same shi, kin kiyaye shi, kin tsare shi, wallahi babu kamar tsoron Allah. In dai abin da zai amfane ki ne a rayuwar duniya kuma zai amfane ki ne a lahira, babu kamar tsoron Allah. A cikin Suratul A'raf Allah ya ce ya bani Adama, ya ku 'yan Adamu. 'Yan Adamu kan ba da mu Allah yake magana ba? Qad anzalna alaikum libasan yuwari sau'atikum. Allah ya ce na saukar muku da tufa, na samar muku da tufa wadda za ku rufe, yuwari sau'atikum, wadda zai rufe muku tsiraicinku. Za ku rayu a cikin mutunci, za ku rayu a cikin kima, za ku rayu a cikin daraja. Warishan, Allah ya ce na samar muku har tufan da za ku yi kwalliya da shi. In ka ga alkyabba kan ai ta ado ne, babbar riga ai ado kawai ake da ita. Allah ya ce na samar muku da tufa wadda za ku rufe tsiraicinku da shi. Allah ya ce na samar muku da tufa wadda za ku yi kwalliya da shi. Wa libasu taqwa zalika khair. Allah ya ce amma tufa da tsoron Allah, Allah ya ce shine mafi alkhairi. Duk yadda mutum zai tufatu, ya suturtu da suturar da za ta rufe mishi gangan jiki, idan bai tsare tsoron Allah ba, waɗannan sutura na jikinsa ba za su zama rufin asiri gare shi ba. Wace riba ce ga mutum ya sa kaya, ya sa babbar riga, ya sa alkyabba, duk abin da zai yi na ado ya yi, amma yana bin 'yan matan anguwa da sauransu, su sun san tsiraicinsa, me amfanin babbar rigarsa? Babu. Idan mutum bai tsare ciki ba, wallahi sa wannan tufa ba za ta yi amfani ba. Allah ya ce to na saukar muku da tufa, na samar muku da tufa da za ku rufe tsiraicinku da shi, na samar muku tufa da za ku yi ado da kwalliya da shi. Allah sai ya ce to amma ku yi tufa ma kanku da tsoron Allah, wannan shine mafi alkhairi gare ku. Wa libasu taqwa zalika khair, zalika min ayati llahi la'allakum yadhakkarun. Allah ya ce duka waɗannan suna daga cikin ayoyin Allah don bayi su zama masu astuwa. A taƙaice, shi tsoron Allah babu wani abu da za ki riƙe ki yi tanadinsa ya zama za ki iya fuskantar kowane irin ƙalubale a rayuwa kuma ki yi nasara. Wallahi sai kin tsare tsoron Allah. Tsare tsoron Allah kuma shine tsare dokokin Allah. A yi wa'azi, jikinki ya mutu, zuciyarki ta karaya, ki yi kuka, amma gobe ki koma kan abin da kike aikatawa na laifi, wannan ba tsoron Allah ba ne. Tsoron Allah shine kiyaye dokokin Allah. Domin lafazin attaqwa shine mutum ya riƙi wata kariya daga azabar Allah. Wannan kariyan kawai mutum zai same ta ne ta bin umarnin da Allah ya mishi da barin hani da Allah subhanahu wa ta'ala ya mishi. Shi yasa Allah a cikin Alƙur'ani yake cewa wa amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'wa. Allah ya ce wa amma man khafa maqama rabbih, wanda ya ji tsoron tsayuwa a gaban Allah. Ka tuna duk daren daɗewa za a tsaye da kai a gaban Allah, za a maka hisabi, za a yi kisasi, za a baka takarda, za ka hau siraɗi. Allah ya ce wa amma man khafa maqama rabbih, duk wanda ya ji tsoron tsayuwa a gaban Allah, sai Allah ya ce wa nahan nafsa anil hawa, sai ya hana ransa bin abin da take so. Kenan kaga tsoron Allah shine wanda ya hana ka biye ma son zuciyarka. Allah ya ce fa innal jannata hiyal ma'awa, aljanna ita ce makomar wadda ya zama haka tsoron Allah sai yake. Amma duk yadda ka gaskata Allah, ka yarda da Allah, amma kuma baka bin dokan Allah, baka zama mai tsoron Allah ba. Kana cikin wadda suka yi imani, kana cikin wadda suka yi imani. Domin ka yarda da Allah, ka yarda akwai ranar alkiyama, ka yarda da dukkan rukunin imani, amma dai baka kiyaye dokokin Allah ba, to baka zama mai tsoron Allah ba.
Saboda haka abu na farko, Allah ya mana wasiya mu zama masu tsoron Allah. Allah ya yi wasiya ma dukkan al'ummomin da suka shuɗe su zama masu tsoron Allah. Mafificin guziri da ɗan adam zai riƙe, in ji Allah, shine ya riƙe tsoron Allah. Mafificin tufafi da mutum zai yi wa kansa na sutura da rufin asiri, Allah ya ce shine tsoron Allah. Yana daga cikin ribar da tsoron Allah ke da shi shine wato duk lokacin da mutum ya riƙe tsoron Allah, ya kiyaye dokokin Allah, to ya samu mataki na kyakkyawar alaƙa tsakanin shi da Allah. Duk lokacin da bawa zai yi alaƙa da Allah, duk lokacin da bawa yake so alaƙarsa da Allah ta yi kyau, to Allah sai ya buɗa mishi hanyoyin da alaƙarsa ta yi kyau. Shi sa idan na ga mutum yana son addini, yana hidimar addini, sai in dinga jin daɗi, ina mishi murna. Babu wani abu da Allah zai maka a duniya ne ya nuna maka yana son ka kamar ka samu kanka a hidimar addini. Babu, babu, babu. In dai Allah na son ka, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. In Allah na son bawa da alkhairi, sai ya fahimtar da shi addini. Yanzu wata daga wata jiha ta taso sukutum da guda don ta zo ta saurari wannan. Wata daga garin ku ita kuma za ta tashi ta tafi kallon wani ɗan fim. Wani ya tambayi wani daga cikin magabata, yaya zan yi in san matsayina a wajen Allah? Ya ce, fanzur fi ma aqamaka Allah. Ka dubi wani position Allah ya baka, wani matsayi Allah ya baka. In Allah na son ka, sai ya kusantar da kai da shi. Kusantar da kai da shi shine sai ya sa ka a cikin masu hidima wa addini, masu kiyaye dokokin Allah. Babu riba da mutum zai samu a rayuwa kamar kiyaye dokokin Allah, damuwa da addininsa. Idan mutum ya zama mai tsoron Allah, to duk wani mataki da ake takawa na galaba da nasara a rayuwa ya isa wannan wajen. Duk wata nasara da ake buƙata a rayuwa ya isa wannan wajen. Allah a cikin Alkur'ani yake cewa, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Allah ya ce duk wanda ya zama mai tsoron Allah, mai kiyaye dokokin Allah, Allah zai sanya mishi mafita. Duk wani abun da za a damu, a ɗimauce, a gigice, ana neman ta ina za a samu mafita, Allah ya ce in kun tsare tsoron Allah, Allah zai nuna muku ta inda mafita take. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Sannan Allah zai azurta wannan bawa ta inda bawan bai yi tsammani ba. Wannan duka riba ce ta tsoron Allah. Babu wani ɗan adam da bayi buƙatar mafita a rayuwa. Allah ba zai yi alkawari ya saba alkawarinsa ba. Da kansa da kansa Allah yake cewa, wa man aufa bi ahdihi min Allah. Allah ya ce waye mafi cika alkawari, waye fi Allah cika alkawari? Allah ya lamunce, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan. Duk wanda ya kiyaye dokokin Allah, ya zama mai tsoron Allah, Allah zai sanya mishi mafita. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Sannan Allah zai azurta shi ta inda bai yi tsammani ba. Gaba kaɗan ya sake cewa, wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusran. Duk wanda ya zama mai tsoron Allah, wannan fa dokoki ne da hukunce hukunce na aure da shika Allah ke magana. Sai ya ce ku maza, sai ya ce ku maza, idan za ku saki mata ga ka'ida. Kar ranka ya ɓaci ka je ka kori matarka a gidanka, kar ka je ka sake ta a cikin yanayi kaza. Ke kuma idan an sake ki, kar ki ɗauki mataki kaza. Da ya kawo dokokin sai ya ce, wa man ya ta'adda hududallahi faqad zalama nafsa. Allah ya ce duk wanda ya ƙetare dokokin Allah, Allah ya ce ya cuci kansa. Sannan ya sake kawo dokoki da ka'idodi, idan an rabu da mace tana da juna biyu, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Duka waɗannan dokoki Allah sai ce to wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusran. Duk wanda ya kiyaye dokokin Allah, ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya mishi sauƙi a cikin al'amarinsa. Duk abun da sai hankali ya tashi ya yiwu, Allah ce zai sanya mishi abun da sauƙi. Gaba ya sake cewa, wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'zim lahu ajra. Duk wanda ya ji tsoron Allah, ya zan mai kiyaye dokokin Allah, Allah zai kankare zunubansa, Sannan Allah zai girmama sakamakon shi, ma'ana zai zama daga cikin masu karɓan manyan sakamako a gaba ga Allah ranar alkiyama. Duka wannan sakamako ne na tsoron Allah. Idan kika kalli waɗannan ababa duka, baki da wani abu a rayuwa da kike buƙata kamar samun waɗannan gaɓoɓi da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ambata: samun mafita, samun sauƙi cikin al'amura, yafiya da gafara na Allah, wa yu'zim lahu ajra, sakamako gidan aljanna. Wannan duka Allah ya ambata shi a cikin Alƙur'ani. Al'ummomin da suka shuɗe, Allah ya ba da labarin su wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani. A wani gun, Suratul A'raf, Allah ya ce, walau anna ahlal qura amanu wattaqau. Allah ya ce mutanen waɗannan alƙaryu da aka halakar da su, inda sun yi imani, sun tsare tsoron Allah, lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ardi. Allah ce da mun buɗe musu albarkatun Allah sama da ƙasa. Walau anna ahlal qura, Allah ya ce inda mutanen waɗannan alƙaryu amanu, sun yi imani, wattaqau, sun tsare dokokin Allah, sun zama masu tsoron Allah, lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ardi. Allah ce da mun buɗe musu albarkatun sama da ƙasa. Me ke sa a samu walwala da yalwan arziki da cikan albarkatu? Allah ce tsoron Allah. Allah ce inda sun zama masu tsoron Allah, Allah ce da mun buɗe musu albarkatun Allah sama da ƙasa. Walakin kazzabu, Allah ce sai dai suka ƙaryata. Ƙaryatawansu shi ya jefa su a cikin halin da suka samu kansu a ciki. A Suratun Nisa, Allah na magana akan Ahlul Kitabi. Allah ya ce, walau anna ahlal kitabi amanu wattaqau. Allah ya ce inda Ahlul Kitabi, waɗanda aka ba su littafi, sun yi imani, sun tsare tsoron Allah, lakaffarna anhum sayyi'atihim, da mun kankare musu zunubansu, wala adkhalnahum jannatin na'im. Allah ce da mun shigar da su aljannonin ni'ima. Walau annahum aqamu Taurata wal Injil. Allah ya ce kuma inda sun tsare Attaura da Linjila, sun bi su yadda Allah ya musu umarni, wa ma unzila ilaihim min rabbihim, da abin da aka saukar musu daga ubangijinsu na Alkur'ani. Allah sai ce la'akalu, da sun ci. Dama rigimar duk ba ta akala ba ne. Allah ya ce la'akalu, da sun ci, min fauqihim, ta sama, wa min tahti arjulihim, da ta ƙasan kafansu. Yana daga cikin matsalar da aka samu a game da fahimtar addini, da yawan mutane sukan ɗauka addini, malama, wai ribarsa kawai in an je lahira ne. Shi yasa duk wanda duniya ta dame shi sai kaga addini bai dame shi ba. Addini ya zo ne ya warware matsalar duniyarku da lahirarku. Yanzu da waɗannan ayoyi da muke magana, in za ku saki matanku, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, da shikan da gomin duk a lahira ake, ba a duniya ake yi ba. Addini ya zo ne, duk inda Allah ya zo bayani yana magana ne fi duniya wal akhirah, a duniya da lahira. Mafita ne ga rayuwarku a duniya, mafita ne ga rayuwarku a lahira. Allah ya ce inda sun tsare dokokin Allah, sun zan masu tsoron Allah, Allah ya ce la'akalu min fauqihim wa min tahti arjulihim. Allah ce da sun ci arzikin Allah ta sama da ta ƙasan kafansu. Kaga yayi daidai da waccan aya da Allah ya ce walau anna ahlul qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ardi. Abinda ke saukar da albarkatu, tsoron Allah. In za a kiyaye dokokin Allah, to za a samu kowace irin nasara. Lokacin da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, abin da ya faru da shi ya faru da shi tsakaninsa da 'yan uwansa, gaba ta ƙarshe na bayyanar shi ne ɗan uwansu Annabi Yusuf, ofis ɗinsa suka je suka same shi a Misra, bayan babansu ya ce kawai su fita su nemo mishi 'ya'yansa. Suna zuwa kai tsaye suka wuce ofis ɗin Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Falamma dakhalu alaihi, Allah ce lokacin da suka shiga suka samu Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, kalu, suka ce ya ayyuhal aziz, ya kai wannan shugaba, masana wa ahlana dhur, kuncin rayuwa, tsanani, Ya shafe mu da mu da iyalanmu, muna cikin halin ƙaƙanikayi. Fa'aufi lana alkayl wa ji'ina bi bida'atin musjatin. Suka ce gashi mun zo da kuɗi da ba shi da kima, ma'ana mun zo da kuɗin da ba zai iya saya mana abincin da za mu ci ba. Fa'aufi lana alkayl, ka taimake mu ka cika mana mudu, ka ba mu abinci, wa tasaddaq alaina, ka ba mu sadaka. Inna Allaha yajzil mutasaddiqin, Allah yana sakayya da alkhairi wa masu sadaka. Kala, sai ya ce musu, hal alimtum ma fa'altum bi Yusufa wa akihi idh antum jahilun? Yace za ku iya tuna abin da kuka yi wa Yusuf da ɗan uwansa lokacin kuna cikin duhun jahilci? Ƙalu, sai suka ce, a innaka la'anta Yusuf? Suka ce mishi, ko dai kai ne Yusuf? Ƙala ana Yusuf. Ya ce musu, ni ne Yusuf, wa hadha akhi, wannan kuma shine ɗan uwana Binyamin. Qad manna Allahu alaina, ya ce Allah ya mana baiwa, Allah ya rufa mana asiri, Allah ya taimake mu. Qad manna Allahu alaina, ana Yusuf wa hadha akhi, qad manna Allahu alaina. Sai ya ce musu, innahu man yattaqi wa yasbir. Ya ce musu, ‘yan uwana ku ji, duk wanda ya tsare tsoron Allah, ya yi haƙuri da matsayin da Allah ya ajiye shi, fa inna Allah la yudhi'u ajral muhsinin. Ya ce Allah ba zai tozarta shi ba. Tsoron Allah, Allah ba ya umurce mu ya mana wasiya da tsoron Allah ba ne don mu mishi wani hidima. Sutura ce. Wallahu yad'u ila daris salam. Duk inda ka ji Allah ya kira ka, inda za ka bulle zai nuna maka. Duk inda Allah ya kira ka, ya ce musu innahu man yattaqi wa yasbir, duk wanda ya tsare tsoron Allah, yayi haƙuri da matsayin da Allah ya ajiye shi, yayi haƙuri wajen bin Allah, yayi haƙuri kan saba ma Allah, fa inna Allah la yudhi'u ajral muhsinin. Allah bai tozartar da sakamakon waɗanda suka kyautata. Qalu tallahi, suka ce mun rantse da Allah, laqad atharaka Allahu alaina, Allah ya fifita ka akan mu, wa in kunna lakati'in, mun tafka ganganci da kuskure mai muni aka a rayuwar mu. Qala, sai ce musu, la tathriba alaikum al-yawm. Ya ce musu daga yau an kashe magana, ba zargi tsakanina da ku. Waɗannan mutane kusan shekara 40 suka raba shi da iyayensa. Ba wata bita da kulli da ba su mishi a rayuwa ba. Haɗuwansu da bayyanar shi ne Yusuf bai fi minti 30 ba, ya ce musu duk abin da ya faru na yafe muku. Ya gafirullahu lakum, ya ce kuma ina roƙon Allah ya gafarta muku. La tathriba alaikum al-yawm. Ya ce daga yau ba zargi tsakanina da ku. Yaghfirullahu lakum, ya ce Allah ya gafarta muku. Wa huwa arhamur rahimin, shine mafi jinkan masu jinkai. Mene ya ba ma Annabi Yusuf wannan gagarumar nasara? Da nassin Qur'ani, tsoron Allah. Tsoron Allah. Karki ɗauka tsoron Allah, kiyaye dokokin Allah, wato wani ɗawainiya ne ko wani hidima ne a kanki. A'a, mafita ake baki. Allah na ba da labarin Yahudawa da sharrinsu da miyagun ayyukansu a kan mu'minai. Allah ya ce, in tamsaskum hasanatun tasu'uhum. Idan kyakkyawan abu ya same ku, kuka samu alkhairi, aka samu nasara, aka samu galaba, tasu'uhum, Allah ce sai ya ɓata musu rai, ba su jin daɗi. Wa in tusibukum sayyi'atun yafrahu biha. Allah ya ce amma in mummunan abu ya same ku, Allah ce sai su yi farin ciki su ji daɗi. Ku duba sharri mafi muni irin sharrin Bayahudi. Allah ya ce wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a. Allah ya ce idan kuka yi haƙuri, kuka tsare tsoron Allah, Allah ya ce duk kaidinsu da sharrinsu, Allah ya ce ba zai cutar da ku da komai ba. ‘Yan uwana masu albarka, shi tsoron Allah kariya ce ta musamman da Allah ya ɗora ma duk wani bawa ya riƙe saboda soyayya da ƙauna tsakanin shi da Ubangijinsa. Ba kuma abin da bawa zai riƙe, ba kuma abin da bawa zai yi ya kai zuwa ga gaci kamar ya zama mai tsoron Allah. Idan mun ji tsoron Allah, Duk abin da muke rayuwa da shi za mu yi galaba a kan shi. In ba mu ji tsoron Allah ba, babu abin da ba zai yi galaba a kanmu ba. In baka ji tsoron Allah ba, Allah zai ji tsoron ka ne? Ba zai yiwu ba. Allah, mu zama masu kiyaye dokokin Allah. Ikilasi wani irin kwale-kwale ne da duk wata mafaka da ɗan adam yake buƙata, to yana cimma wannan damar ne ta hanyar tsarkake addininsa da ibadansa ga Allah shi kaɗai. Allah ya shar'anta mana addini, Allah ya shar'anta mana shari'a, ya sanya mana dokoki, ya umurce mu, ya hane mu. Duk abin da za ka yi, duk abin da za ka yi, idan ba don Allah za ka yi ba, wannan abin Allah ya ce baya so. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Allah ya ce ba a umurci bayi ba sai don su bauta ma Allah suna masu tsarkake addininsu ga Allah shi kaɗai. Duk abin da bawa zai yi, duk abin da bawa zai yi, abin da zai yi kawai ya yi nasara shine yi wannan abun don Allah, don neman yardan Allah. Qul inni umirtu an a'budallaha mukhlisan lahuddin. Ka ce an umurce ni in bauta ma Allah ina mai keɓantan addini na gare shi shi kaɗai. Ina mai yin addinin gare shi shi kaɗansa, ban haɗa shi da wani a cikin addinin ba. Qulillaha a'budu mukhlisan lahuddin. A ghayra Allahi ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun. Babu abu mafi haɗari da musulmi zai samu kansa a ciki kamar yin wani abu da aka umurce shi da shi ba don Allah ba. Ya yi wannan abun kuma ba don Allah ba. Idan mutum ya zama mai ikilasi, mai yin abu don Allah, ya kasa kayansa kuma ya siyar. Ya kasa kayansa kuma ya siyar. Idan mutum ya zama mai ikilasi ne, ya kasa kayansa kuma ya siyar. Duk abin da za mu yi, mu yi shi don Allah. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa innama yansurullahu hadhihi al-umma bi da'ifihim bi da'awatihim wa salatihim wa ikhlasihim. Iyaka Allah zai taimaki wannan addinin ne da masu raunin cikinsu, ta hanyar addu'arsu, ta hanyar sallolinsu, ta hanyar ikilasinsu. Yin abu don Allah. Duk lokacin da ka yi wani abu don ka burge wani, to ka ɓata duk damar da kake da ita abun Allah. Domin duk abin da rayuwa take ɗauke da shi, abun na hannun Allah ne shi kaɗai. Idan ka yi abun don Allah, don neman yardan Allah, to duk abin da Allah ke bayarwa zai baka bisa hikima ta shi. Akwai abin da zai hana ka saboda wata hikima, akwai abin da zai baka saboda wata hikima tasa. Burinka zai cika. Amma daga lokacin da aka ce za ka yi abu ba don Allah ba, wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa bashir hadhihi al-ummati bithana wad-din war-rif'a wan-nasr wat-tamkin fil ardi. Ka yi albishir ma wannan al'umman, akwai ɗaukaka da daraja a wajen Allah, akwai tabbatuwar addini, za su samu taimakon Allah, za su samu dama a bayan ƙasa. Annabi sai ce faman amila amalal akhirati lid-dunya laysa lahu fil akhirati min nasib. Amma duk wanda yayi wani aikin lahira don duniya, neman lahira ake da aikin, kai kuma sai ka yi shi don wata buƙatar duniya, Annabi ya ce bayi da rabo ranar alkiyama a wajen Allah. Yin abu don Allah, mun karanta wannan hadisi na waɗannan bayin Allah wadda suka fita tafiya su su uku. In talaka thalathatu rahatun mimman kana qablakum hatta awahumul mabit ila garin fadakaluhu fanhadarat alaihim sakra. Annabi ya ba da labarin waɗansu mutane da suka fita tafiya, dare ya cin musu, suka ga wani kogo suka shiga.
Wani dutse ya balle daga sama ya zo ya toshe kogon. Dukkan mutane ukun nan, abin da suka nemi, suka roƙi Allah ya kuɓutar da su da shi, shine aikin da suka yi don Allah. Aikin da suka yi don Allah. Shi duk abin da ka yi don Allah, ka yi shi da ikilasi, yana da rana. Yana da rana. Wannan na farko ya kyautata wa mahaifansa ne iyakar kyautatawa. Ya ce, Allahumma in kuntu fa'altu dhalika ibtiga'a wajhika. Allah, idan wannan abun na yi ne don neman fiskar ka Allah, fa farrij anna ma nahnu fihi. Allah, ka yaye mana abin da muke cikin nan mu samu mafita. Na biyun yayi ne da kame kansa daga zina. Ya ce, Allah, idan wannan zina na kame ne ban yi ba don tsoronka, don kai Allah, Allah ka ba mu mafita. Na ukun amana ya riƙe, shi ma ya yi tawassuli da shi ya roƙi Allah. Annabi ya ce sai dutsen ya balle ya faɗi gefe, suka fita suna tafiyarsu. Abinda ya zama sanadin faruwar duk waɗannan abubuwa da suka faru shine ikilasinsu, yin abu don Allah. Duk abin da za ki yi, ki yi shi don Allah, don neman yardan Allah. Idan kika yi shi don Allah, kin ci riba. Idan kika yi shi don mutane, to mutane ba za ki iya gamsar da su ba. Ba a iya gamsar da mutum. Abu na uku a taƙaice shine da'awa. Kamar yadda na gani a rubuce shawarwari, yana daga cikin abubuwan da da'awa take buƙata yau a ba da shawarwari a kai shine yinsa bisa ilimi. Yinsa bisa ilimi. Musulunci bai ƙayyade wani matakin ilimi da sai ka kai kafin ka yi kira ba. Amma abin da Musulunci ya ƙayyade shine kuma kar ka faɗi wani abu sai abin da kake da ilimi a kai. Babu wani waje da aka ƙayyade iya adadin ilimin da sai mutum na da shi kafin ya kira mutane zuwa ga aikin alkhairi. Annabi ya ce, ballighu anni walau aya. Ko aya ɗaya ka sani, Annabi ya ce ka isar, an baka dama. Amma rashin yin abun bisa ilimi to na daga cikin kuma matsalar da'awa a yau da aka samu kai. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin, ala basiratin bi ma'ana ala ilmin wa yaqinin. Allah ya ce ka gaya musu wannan ita ce hanyata, ina kira a kanta bisa basira, ma'ana bisa ilimi da yaƙini. Idan mai da'awa ya zo zai yi kira, sai ya zama abin da zai yi kiran ba bisa ilimi ba ne, ba abu ne da ya tabbata ba. Shi yasa kullum Malam Muhammad Nasiruddin Albani, Allah ya ji kansa, yakan ce a tasfiya wa tarbiya, a tankaɗe a reraye abin da za a ba wa mutane na ilimi. Domin idan aka zo aka karantas da mutane wani abun da yake cakuɗe, to yanzu gobe ko bayan ranka in wani ya zo, maimakon ya ɗora, zai dawo gyaran abin da aka bayar a rikirkicen nan ne. Kaga ka mai da hannun agogo baya. Saboda haka duk abin da za ki isar, duk abin da za ka isar, duk abin da za ku faɗa, ya zama wannan abun an gina shi ne akan abin da yake ilimi tabbatacce. To duk ƙanƙantan abin da ka bayar, gobe wani in ya zo sai ya ɗora. Amma in ba bisa ilimi ba ne, to yanzu duk wanda ya zo zai yi ƙoƙarin wannan ɗin sai an gyara. Ƙarshe sai ka ga kai kaɗai ka ba da aiki wa malamai da yawa wajen gyara waɗannan abubuwa da aka ba da su ba daidai ba. Saboda haka wannan na daga cikin ƙalubale. Duk wanda zai yi da'awa ya tsaya ya nemi ilimi gwargwadon abin da Allah ya sauƙaƙe mishi. Duk kuma abin da za ka yi kira a kai, ka yi kira ala basiratin. Ya zama abin da ka faɗa, ka faɗe shi bisa ilimi. Magabatanmu, ku duba rubuce-rubucensu. Wani iya abin da ya rubuta ɗin nan ƙaramin littafi ne, ya amfanar da duniya. Wani a islamiyya yake koyarwa, wani hadda yake koyarwa, wani ahalari yake koyarwa. Duk abin da ka sani in ka karantas da shi, Allah zai karɓa ya maka sakamako da alkhairi. Amma rashin isar da al'amarin addini bisa ilimi to na daga cikin matsalar kuma kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Yana daga cikin matsaloli na da'awa da kuma abubuwan da ya kamata a gyara a wannan ɓangaren, wato shine duk lokacin da za a kirayi mutane, su mutanen a nuna musu abin da ake gaya musu su zai amfana. Wato da yawa mutanenmu sukan ɗauki addini wani hidima ne na lahira, kamar shi bayi da wata riba a duniya a game da addini sai an je lahira. Shi yasa duk wanda ya dukufa ma duniya sai ka ga ba ruwansa da addini. Da yawa duk wanda zai dukufa ma duniya sai ga ba ruwansa da addini. Duk abin da kaga ya zo a musulunci, ya zo a musulunci, to ya zo ne don amfaninka. Babu wani abu da baka da riba a ciki, babu kuma abin da addini ya hana wadda baka da faɗuwa a cikinsa. To wannan na daga cikin abubuwa da yawa wajen saƙonninmu, wato muke da takaita shi wajen fito da shi lokacin da ake gaya wa jama'a saƙon da za a gaya musu. Shi yasa wani in ya buɗi baki ma sai ce shi fa ba aikin Allah yake ba. Kaga ya fahimci abin bai bai. Duk duniya ba wanda yake ma Allah aiki, ko mala'ika Jibril ba wa Allah yake ma aiki ba, kansa yake yi ba. In kaga mutum liman ne, wa kansa yake yi wa. In kaga mutum na tilawan Qur'ani, ma kansa yake yi wa. In kaga ladan na kiran sallah. To amma wato fahimtar da mutane suka ma addini, shi yasa za a zo da maganan addini wani yana ganin akwai ci baya a cikin addini, saboda bai gano ribar da take tattare da shi a cikin addini ba. Akwai wannan hadisul qudusi, hadisin Abu Zar, dogon hadisi ne. Allah ya bayyanar da matsayinsa wajen alaƙarsa da 'yan adam. Daga cikin waɗannan gaɓoɓi yake cewa, ya ibadi, ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma za da zalika fi mulki shi'a. Allah ya ce, ya ku bayina, inda na farkonku zuwa na ƙarshenku, mutanenku da aljanunku, kun daidaita akan zuciyar mafi tsoron Allah cikinku, Allah ya ce ba zai daɗe ni da komai a ikona ba. Ya kamata ka san haka. Tsoron Allah kai yake amfana, ba Allah ba. Inda na farkonku za a ɗauko lissafi tun daga kan Annabi Adam alaihi salatu wassalam har a je kan jariri na ƙarshe wadda daga haihuwarsa sai tashin alkiyama, mutane da aljanu, Allah ya ce inda za ku daidaita akan zuciyar mafi tsoron Allah cikinku, Allah ya ce ni ba zan daɗu da komai a tsoron Allahnku ba. Ya ibadi, ya ce ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa zalika min mulki shay'a. Yace ya ku bayina, inda na farkonku zuwa na ƙarshenku, mutanenku da aljanunku za ku daidaita akan zuciyar mafi fajircin cikinku, a ce kowa fajircinsa kamar Fir'auna ne, kowa fajircinsa a ce kamar Abu Jahalin ne, Allah ya ce ma naqasa zalika min mulki shay'a, ba zai rage ni da komai a ikona ba. Duk inda ka ga marasa arziki suna rashin arziki, Allah ya ce ni ba ya shafana. Duk inda ka ga mutanen arziki suna harkan arziki, Allah ya ce ni ba ya shafana. Dole mutane su fahimci shi fa addini, shi fa addini, shi fa addini Allah ya shar'anta shi ne don ribarka. Shi ba shi da riba ko faɗuwa, ka bi dokokin ko baka bi dokokin ba. To dole mutane su fahimci saƙonni da ake isar musu na Allah ana isar musu ne don amfaninsu, don rayuwarsu. Kullum muna buga misali musamman wa mata game da abin da ya shafi rayuwa irin ta yau. Allah ya yi umarni cewa mata su suturta kansu. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin. Ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya ce ka gaya wa matanka, ka gaya wa 'ya'yanka mata, ka gaya wa matan musulmai duka, yudnina alaihinna min jalabibihinna, su dinga sauke jilbabansu, hijabansu har ƙasa. Allah sai ce zalika adana an yi urabna fala yu'zai.
Wannan shine mafi dacewa a gane su, a san ƙimarsu, a san darajarsu ta yadda ba za a cutar da su ba. Allah bai ce ki saka hijabi ki rufe jikinki wai don yana da matsala in kin yi tsirara kina tafiya ba. Amma dai abun ke ya shafa, rayuwarki ya shafa, makomar rayuwarki ya shafa. Cewa fala yu'zain, saboda kar a cutar da ku. Da yawa, da yawa. Malama, wato idan namiji ya taso, wannan yare ne na maza. Da yawan mata sukan fada cikin wannan musifan don ba su san language na maza wajen alakansu da mata ba. Idan namiji ya taso, lokacin da ya balaga, yakan shiga zazzafan yanayi na sha'awa. Inda za a samu mata a kange a rufe a katange, yana da wahala ya haura shekara 25 bai yi aure ba. Saboda duk abin da zai kashe mishi ƙishirwansa babu shi. Shi yasa da yawa in auren fari ne, za ki ga ba auren fashion ake yi ba. Inda ya ga wanda yake so kawai suka daidaita, zai aure ta. Idan wannan yanayi ya damu ɗa namiji, to akwai hanyoyin da yake samun sauƙi, shine in zai dinga ganin mata tsirara. Ba zai taɓa yiwuwa ba yadda 'ya'yanku suke yawo wai ku ce kuma a aure su. A'a, za ta shekara 30 a gida, domin hanyar da za a bi a aure ta ta sassauta ma wadda zai aure ta. Da gaske ne wadda ke ga da yawa yana neman ta, yana son ta, to amma sai ya shekara 7 nan gaba tukunna bai shirya auren ba, saboda raɗaɗin da zai sa a gaggauce ya aure ta tana sassauta mishi wannan abun ta hanyoyi daban-daban. In dai namiji zai fita waje ya ga mace tsirara, balle irin rayuwar yau, mace da asalinta da tushenta da matsayinta da matsayin gidansu, za ta ɗauki hoton tsiraicinta tura wa namiji ya gani. Lokacin da ayar mubaya'a ta sauka ta mata, ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka almu'minatu yubayi'naka ala alla yushrikna billahi shay'an wala yasrikna wala yaznina. Allah ya kawo dokoki da ƙa'idodin da za a karɓi mubaya'ar mata, kar su yi shirka da Allah, kar su yi sata. Da labari ya zo wala yaznina, kar su yi zina, Hindu sai ta ce a wataznil hurra? Hindu ta ce to ita bata ga wata baiwa a cikinsu ba, ya tana zina ne? Ta ce a wataznil hurra, ya da aka yi aure tsakanin uwarta da ubanta, aure aka ɗaura, ta je ta yi zina? Hindu ta tambaya ta ce dama ya tana zina ne? To ya ce ubanta mai daraja ne, iya gidansu gida ne masu daraja, za ta watsa kanta, ta tozarta kanta, ta walakanta kanta. So lokacin da shi kuma yana neman ta, eh da gaske watakila yana so ya aure ta, amma idan da zai nemi wata hanya da zai biya wannan buƙatar san a ran babu, dole zai sanya za a yi aure ta. Amma ko lecture sai tashi zai ce mata turo min hotunan ki, ta tura. Wani a haka yana kallon hoton har bukatarsa ta biya, in ya ga dama daga nan ma sai ya sati bai sake kiranta a waya ba. Wata za ta bari ya taɓa jikinta, wata za ma ta yi zina. Misali, bari in baku misali ga rayuwar mace da fasikan maza. Wato kamar mahauci ne da yake sai da nama, ko duk wani mai sana'an da yake sai da abin sana'arsa, sai ya zo ya gasa tsiransa. Wannan tsiran 200, wannan 500 500, wannan dubu dubu. Wannan kwastoma da ya zo ya ga tsire ya gasu, sai ce mishi ai ba don hidimar karatu ba, ba don abin da ke gabana, ɗan kuɗin da yake jikina ina so in sai hana abu ne da shi, in ba don haka ba da na sayi tsiren nan. Sai ce mishi ɗauki na 200 ka ci. Sai ba shi na 200. Duk lokacin da ya zo ya koka ya ce mai shi ɗalibi ne, zai ɗauki na 200 nan ya bashi. Akwai ran da zai cire kuɗin sai naman nan? Wallahi ba zai saya malama, ba zai saya ba.
Zai haƙura da wannan na 200 da yake samu. To idan kuma ya zo ya ce ba yi da kuɗi, ɗan kuɗin da yake hannunsa zai hau taxi ne zuwa makaranta, sai mai naman ya ce mai ɗau na 500, shine wacce za ta bari a taɓa jikinta. Akwai ran da kullum ya zo za a bashi na 500, kuma ya zo ya cire kuɗi ya saya? Ba zai yi ba. To wacce ta ba da kanta, ita kan dama iya abin da in ya mallake ta yake buƙata kenan. Saboda ku ɗauka cewa a irin wannan rayuwar, kuma irin wannan rayuwar ake so su auru a haka. Shi yasa malam yanzu za ka samu idan aka samu matsala na aure, za ka samu idan aka samu tangarɗa a nema, sai ka samu mata bakwai sun ce an yaudare su kafin ka samu namiji ɗaya ya ce wata ta yaudare shi. Haka ne. Da matan su ake kokawa da su, yanzu su ne matan suke kokawa. Ba wani abu ba ne, dama Allah ya ce kar ku bar jikinku da tsiraici, Allah ya ce za a cutar da ku. To kaga wadda bata fahimta ba, in tana ganin saka wannan suturan ƙauyanci ne ko wani abu makamancin wannan, ai ita za ta ji a jikinta. To haka addini yake. Duk abin da shari'a ta zo da shi, kai ake so a taimake ka. Duk abin da shari'a ta zo da shi, kai ake so a taimake ka. Kar ka kalli wani abu, duk nisan abun, duk kusancin abun da wai bayi da alaka da kai, in dai an ce ka yi, to kai za ka more shi. Ya ibadi, ya ce ya ku bayina, lau anna awwalakum wa akhirakum, inda na farkonku da na ƙarshenku, wa insakum wa jinnakum, mutanenku da aljanunku, qamu fi sa'idin wahid, za su tsayu a wata farfajiya ɗaya duka a haɗa duniya tun daga na farko har na ƙarshe, mutane da aljanu. Fasa'aluni, Allah ya ce kowa ya tambayan bukatarsa. Fa a'taitu kulla insanin mas'alatahu, kuma kowane mutum na bashi bukatarsa, ma naqasa zalika mimma indi. Allah ya ce abin da nake da shi ba zai ragu ba. Duka waɗannan gaɓoɓin abin da suke nuna mana, Allah fa shi bai da bukatanka, tsoron Allahnka shi bai da bukatarsa, rashin tsoron Allahnka ba zai cutar da shi ba, kuma ba abin da za ka yi shi ya amfane shi, shi ne yake da abin da za ka amfana. To duk lokacin da ake kiran mutane zuwa ga Allah, abin da ya kamata mutane su fahimta, wani abu ne da ya shafe su ake so a gyara, ba wani aiki da su yi wadda Allah zai mori aikin ko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai mori aikin ba. Yana daga cikin hanyoyi na da'awa wadda suka takaita a wannan lokaci shine sanya dukiya a harkar da'awa. Sau da yawa masu da'awa sun ɗauka wa'azi shine da'awa. Allah ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikma, sai ce wal mau'izatil hasana. Ku yi kira, ka yi kira zuwa ga Ubangijinka da hikima. Hikiman nan ya shafi in an zo da a yi kira, a fara da abin da yake ahammu sai muhim, a yi shi bisa ilimi, sannan a dubi hanyoyin da za a isar da wannan saƙon. Kaso da yawa na da'awar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi nasara ne ta hanyar kirkinsa, kyautatawarsa, mu'amalarsa, ɗabi'unsa, kyaututtukansa. To amma da yawa yau in an yi maganan da'awa, abin da ake tunani kawai shine a tsaya a jawo mutane ayoyi da hadisai. Wannan haka ne, amma fa hanyoyin da'awa suna nan manya-manya wadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi amfani da su. Cire dukiya a taimaka ma waɗanda ba su da shi yana daga cikin kaso na zakka da aka ware na mu'allafatu qulubuhum, wadda za a danni zuciyarsu domin musulunci ya samu zama a cikin zukatansu. Lokacin da aka je aka yi yaƙin Hunain, ganimar da aka samu a Hunain, Annabi sai ya yi wani irin rabo, sai ya kira mutum ɗaya a cikin mutanen Makka, sai ya ce a bashi raƙuma 100, wannan a bashi awaki 100, a haɗa mishi da raƙuma kaza. Mutanen Madina suna tsaye, aka gama kaso, sai waɗansu daga cikinsu sai suka yi ƙorafi. Wannan ƙorafi sai ya je kunnen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya tara su. Awajadtum fi anfusikum ya ma'ashar al-ansar fi lu'a'atin min ad-dunya Ta'allaftu biha qauman liyuslimu. Yace ashe abun ya muku zafi, mutanen Madina, wannan kason da na yi? Ashe ba ku ji daɗin abin ba? Wannan kashashen abin duniya, raƙumi da awaki da na ba wa mutanen da nake so mu danni zuciyarsu don su miƙa wuya ma Allah. Wa wakaltukum ila islamikum, ku ganin kun nuna a musulunci, kun kama ƙasa, na bar ku zuwa ga abin da kuka samu tabbatuwa a kai na musulunci. Ya ma'ashar al'ansar, Annabi ya ce, ya ku mutanen Madina, afala tardawun an yarji annasu bishati wal ba'ir wa tarji'una bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi rihalikum? Yace yanzu ka san da aka yi bai yi ba? Sauran mutane da suka zo daga garuruwa su koma garuruwansu da awaki da raƙuma, ku kuma ku koma da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace kaso bai yi ba? Yayi. Suka fashe da kuka, suka ce mun yarda da kason da aka ba mu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani balarabin ƙauye ya zo gun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya dubi tsakanin dutse da dutse awaki, ya ce ka kaɗa duk ka tafi da su. Ya je garin su ya ce ku zo ku musulunta. Ya ce ku zo ku musulunta. Ya ce Muhammadu sallallahu alaihi yana kyauta na wadda bayi tsoron talauci. Anas ibn Malik ya ce in kana rajulu la yuslim ma yuridu illa duniya. Ya ce mun sani mutum yakan zo wajen Annabi ya musulunta, ba abin da ya kawo shi sai don ya samu abin duniya. Fama yuslim hatta ya kuna islamu ahabba ilaihi min ad-dunya wa ma alaiha. Yace amma da zaran ya musulunta, sai ya zama musuluncin shine mafi soyuwa a gunsa akan duniya da abin da ke cikin duniya. Idan ya musuluntan, inda gobe za a kasa duniya da duk abin da ke cikinta a ce zaɓi ɗaya, ko ita ko musulunci, ya ce musulunci zai zaɓa. Duk waɗannan abubuwa, shehi, idan da yau a ce da'awa za a shirya a daminan nan, a ɗauki hayan tractor na sati 2, ƙauyukan nan a shiga, wannan a mai hantsi ɗaya, wannan take, hanyoyi ne na kira. Saboda haka Annabi sallallahu da ɗabi'unsa da dukiyarsa ya yi da'awa. Saboda haka wajen kira zuwa ga Allah, waɗansu lokutan dukiya ake sawa a taimaki al'umma, musamman irin waɗannan lokaci da ake ciki. To duk waɗannan suna daga cikin hanyoyi na kira zuwa ga Allah. Saboda haka duk lokacin da kike tare da waɗanda kike so ki wayar musu da kai, ki fahimtar da su, wata ba za ta gane bayaninki ba, amma za ta gane kyautatawa, za ta gane kyautatawa. Saboda haka shi alhikima wajen da'awa ya shafi hanyoyi da annabawa da manzannin Allah suka bi wajen kiran mutane zuwa ga Allah. To idan aka bi waɗannan hanyoyi, Allah kan sanya albarka kuma akan samu nasarori. Muna roƙon Allah ya sanya ma wannan zama albarka, Allah ya mana jagora, Allah ya muku albarka, Allah ya ma zuriyarku albarka, Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
A ce wani abu ko kuma a yi tambaya ga shi bijimin malamin namu da kuma tattara dukkan abubuwan da ake magana ya kawo su akan lokaci kuma ya bayanin su daki-daki, da fatan kowa ya amfana. Akwai baƙi da suka zo, ana so a sanar da su, a yi musu maraba lale kafin mu ce wani abu, insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu girma, mun ji tunatarwa mai ratsa jiki daga Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum. Allah ta'ala ya saka mar da alkhairi. Duk sanda na gan shi a Sunna TV na kan ce sahibul amthila. Duk abin da zai kawo, zai kawo misali ko mai ratsa jiki, ko aya ko hadisi. Allah ya yawaita mana irin ku, Allah ya tsawaita rayuwa da albarka da kuma lafiya. Yana cikin gabatar da lecture sai muka samu waɗansu da cikin malamanmu suka shigo. Daga ciki akwai Sheikh Musa Adam Mai Hula, wanda yake sananne ne a Sunna TV, sahibul hadith.
Ahlul Hadith, Ashabu Nabiyillah. Marhaban bikum. Akwai Sheikh Mustapha Sambo Alaramma, yana tare da Sheikh Musa. Sannan akwai Malam Baffaji Abubakar Adam da kuma Malam Alhassan Sa'id da kuma Ambassador Ibrahim Yarima Abdullahi, Sarkin Bai na Gombe.
Malam Alhassan Sa'id ya rasu.
Wani ne?
Ya ce akwai Malam Alhassan Sa'id, na ce ya rasu ai.
Wannan na Gombe ne wannan. Allah ya ji kan Sheikh Alhassan Sa'id marigayi, an samu wani kuma Malam Alhassan Sa'id. Dr. Yagi Abubakar, former CMD na Federal Teaching Hospital Gombe, shi ma yana tare da mu. Alhaji Magaji Ibrahim, INEC Commissioner na Borno State, shi ma yana tare da mu. Muna maraba da ku. Assalamu alaikum warahmatullah.
To Allah ya saka da alkhairi, barka da zuwa mun baki. Muna fata Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. To Sheikh ya riga ya yi bayani dalla-dalla akan batun tsoron Allah, mun ji kuma ayoyi da ya kawo da hadisai da suka yi magana akan tsoron Allah. Mun tabbatar cewa tsoron Allah shine ginshiƙin komai. Saboda haka duk abin da za mu yi in babu tsoron Allah, to wannan abin ya tafi aikin banza. Saboda haka sallar da za mutum zai yi dole ya yi ta ne don Allah. Kuma malam ya yi wani magana mai matuƙar ratsa jiki, shine duk ibadan nan da Allah ya ce mu yi, ku gaya min wacce Allah yake so a ciki, wadda kuma shi yake amfana, shi yasa ya matsa hannu ya ce sai an yi ta. Wacce ce a ciki? Mu ɗauki sallah, tsayuwa ne da karatun Fatiha da ruku'u da sujada. Idan mutum ya yi karatun Fatiha, me yake roƙo ne a ciki? Kanshi yake roƙa ko Allah yake wa? Idan mutum ya yi ruku'u, addu'a yake yi, wannan addu'ar da yake yi Allah yake ba ko kanshi yake ma? Idan mutum ya ɗago daga ruku'u ya ce sami Allahu liman hamidahu, rabbana wa lakal hamdu, zai ce hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Duka wannan abin da yake yi Allah yake wa? In yayi sujada yana yin tasbihi, yana roƙon Allah. Kana roƙon Allah ne don Allah ya ƙara wa kanshi mulki, don mulkin shi kar a masa juyin mulki, don kar a kawo mutanen ECOWAS su zo su faɗo mishi, ko kuwa kana yi ne don karan kanka, don karan kanki? To mu bar wannan mu je azumi. Baki ci abinci ba tun daga fullowar alfijir har zuwa faduwar rana, shikenan sai mulkin Allah ya karu? Ko kuma kin iki azumin, shikenan sai Allah ya ƙwace mulkin shi? To mu ɗauki zakka. Dukiya ce zaki ɗauka da Allah ya miki, zaki ba wacce Allah bai mata ba. Kuma Allah ba wai bai mata ba ne dan baya santa, ke kuma ba ya miki ba ne dan ke kin fi kowa, haka kawai yake so. To dukiyar nan da ka ɗauka kika bayar, sai me kuma? Sai ƙara wa Allah? In kin ki bayarwa sai ya rage dukiyar Allah? To kun ga ashe dukkan abin da aka faɗa haka. Aikin haji, idan muka duba aikin haji duka da muka yi, za ka ga cewa ba wani aiki da mutum yake yi cewa wannan aikin na Allah ne. Amma Allah ya ce ka yi, Allah ya ce ki yi, sai ki imtisalin wannan abin. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu ana awwalul muslimin. To malam ya yi bayani akan wannan. Tsoron Allah shine komai, shine umarnin da Allah ya yi wa mutanen farko da mutanen ƙarshe. Sa'an nan ikhlasi shine duk abin da mutum ya yi don Allah. Ai yanzu karatu ake yi, malamai daban-daban sun zo suna yin wannan ta'aliƙin. Ba ni ya kamata in yi ba, Farfesa Mansur Ibrahim Sokoto MNI shi ya kamata ya zo yi, kuma da shi ne ya zo yin, na rantse da Allah ya kumfa amfana, dan na san shi, na san waye shi. Amma dai Allah ya takaita ba shi zai yi ba, sai aka ce ni in zo in yi. To ina tabbatar muku duk abin da muka yi, idan muka yi shi ikhlasi, muka yi shi don Allah, to Allah yana karɓan wannan abin. Saboda haka malam ya yi magana akan harkar da'awa. Da'awa ya ba da misalai, ya kuma ce, ya kuma nuna mana yadda za a yanzu duniya ta lalace gaba ɗaya, da mata ake ruguza duniya, da su ake ruɗan duniya. Na yi mamaki wannan tafiyan da na yi akan mata da yara ƙanana. Akwai amini na ya zo daga UK, da shi muka yi ta tafiya. Ya zo da 'ya'yansa guda uku, muna tafiya da su. Yara ne 'yan shekara 10 10, biyu mata, ɗaya namiji. Muna tafiya Sai muka je muka ci abinci. Bayan an gama, sai wani bawan Allah ya gayyace mu mu je cin abinci gidansa. Sai yarinya ɗaya ta taho da roba a hannunta. Sai ce, "Ke, za mu ci abinci ne, me za ki ɗauko roba nan, me a ciki?" Ta ce biredi ne. Ce, "Mayar." Ta kalle shi, ta kalle shi sama da ƙasa, sai da jikina ya yar. Ba wasa ba ne. Sai ta ce, "Ba zan mayar ba." Sai ya ce wa yar, "Ke, karɓi ki mayar." Sai ta ce, "Kai baka da ƙafa ne?" Wallahi sai ya karɓa, sai ya dubi babban, sai ya ce mishi, "Ungo wannan, je ka kai mota." Sai ya dariya, ya ce mishi, "Ka fa raina ni, yanzu da wance da wance sun ƙi su je, yanzu ka taka da ƙafa ka je ka kai mota." Sai na ɗauka kakansu ne, ubansu ne, shi ya haife su. Sai na ce, "Kai, karɓi ka kai." Sai ce ba zai karɓa ba. Wallahi sai na ga baban tiki tiki ya je kai ya ajiye, ya dawo. Na kullata a nan, na yi kamar yadda zan yi. Muka zo wajen cin abinci, aka ware ga inda mata suke. Suka ce su ba su je wurin ba, inda babansu yake nan za su zauna. Sai ya ce wa, kuma ba sa jin Larabci, Turanci kawai suke ji. Sai aka ce a kawo musu kujera zuwa aje musu. Aka kawo aka aje musu. Haka suka zauna a cikinmu. Sai an kawo abinci, su ce ba sa son wannan, a je a kawo wancan na gaban wancan. Wala haka baban zai tashi ya je ya ɗauko ya kawo ya aje musu. To in takaita muku, mun na sahibance su kusan kwana 5 muna zuwa. Muka je za mu shiga jirgin ruwa yawo da shauransu. Wallahi sai da nace musu, "Kai, ni fa na gaji." Sai a je wannan jirgin ruwan su ce ba sa son wannan, yayi datti. Sai su ce ba sa son wannan. Sai su ce a'a. Shi kuma yana bin su, "Wanne kuke so?" Nace, "Kai, su ne za su zaba mana?" Nace, "Ni wannan nake so. In ba za a shiga ba, ku je ku shiga wanda kuke so, ni zan biya in shiga wannan." Sannan suka zo suka shiga. Sai nake ce mishi, "Ban gane ba, wannan yaran yaya haka?" Ya ce, "Ai ban isa musu magana ba." Ya ce, "Wallahi in na kuskura na musu magana aka koma Ingila, to da ni da su har abada. Musamman gwamnati za ta turo a zuwa ƙwace su, a zuwa tafi da shi." Kun ga irin bala'in da ake ciki. To tarbiyya ce ta Turawa. Shine aka kawo point ɗin da nake so, shine aka kawo mana nan cewa wakilanmu su sa hannu a majalisa domin 'ya'yanmu su zama irin wannan. Mace ko dama haka take, yadda 'ya'yan nan suke haka suke. Matarka ce, amma baka yadda ka taba bata yadda ba, sai ran da ta yadda ka taba ta sannan ka taba ta. Matarka ce. In kuma baka ba ta ce ka mata fyaɗe, kuma za a zo a kama ka. To wannan irin tarbiyya shi suke so su lalata mana. Saboda haka muna kira ga 'yan majalisunmu, in dai suna wakiltar mu ne, duk abin da aka kawo al'adarsu ce da ɗabi'arsu. Mu ma muna da al'adarmu, muna da ɗabi'armu. Suna da addininsu, muna da addininmu. Lakum dinukum waliya dini. Mun yadda ku yi abin da za a yi na demokuraɗiyya, amma ku bar mu mu yi addininmu yadda Allah ya ce mana mu yi. Ki sa hijabin ki yadda kike so, ki rufe jikinki yadda kike so. Wacce take so tafi tsirara, ta tafi tsiraranta, ba wani matsala. Ba ta cuci Allah da kowa ba, ta cuci addini da kowa ba. Wannan kenan. Abu na ƙarshe na tsoron Allah na yake son ba ku lissafi. Akwai malami da ya yi karatu, ɗalibin ilimi ne, ya yi ilimi sosai a wajen malaminsa. Amma daga baya ya ce wa malaminsa shi fa ya yi alkawarin cewa duk sana'ar da ubansa yake yi ita zai yi, kuma sana'ar da ubansa yake ɓarawo ne. Malamin ya ce, "Ban da matsala da kai, ka je ka yi satanka, amma ka min alkawarin abu guda ɗaya." Ya ce, "Menene?" Ya ce, "Ka yi alkawarin ba za ka yi ƙarya ba. Duk abin da za ka yi ba za ka yi ƙarya ba. Sannan a satan da za ka yi ka ji tsoron Allah." Sai ya ce, "Na maka wannan alkawarin." Farkon satan da ya fara zuwa gidan da ya je yin satan, ya haura katanga, ya shiga gidan, ya fara tattara kayayyaki, sai aka ce, "Allahu akbar, Allahu akbar," kiran sallah. Sai ya ce, "To na fa yi alkawari duk abin da zan yi zan ji tsoron Allah, kuma ba tsoron Allah ba ne a kira sallah ban yi sallah ba." Sai ya je ya nemi ruwa da abin nan, ya nemi shimfiɗa, ya kama sallah, kuma sallah asuba. Yana karatu, masu gida suka ji suka fito, suka ce, "Wannan wane ne yake mana sallah a cikin gida?" Bayan ya idar da sallah ya ce, "Kai me kake yi ba kai sallah ba?" Ya ce, "Babu alheri ga mutumin da bai sallah ba. Iya alwala ka zo mu yi sallah, zan taimaka maka. Manzon Allah sallama ya ce a taimaka mutumin da bai samu jam'i ba, a taimaka mishi ya yi jam'i. So zan taimaka maka kai jam'i." Shine da ya gama, aka gama, sai ya tambaye shi, "To kai kuwa waye kai, me ka zo yi nan?"
To kun san an ce mishi kare me? Kare ƙarya. Sai ya ce ni ɓarawo ne. Ɓarawo? Me ka ɓarawo? Ya ce ni ɓarawo ne, na zo sata ne. Sai ce kuma amma na bincika a cikin cell ɗinka da na buɗe, na samu wasu, na lissafa kuɗinka kaza, ba ka cire zakka ba. Bai cikin tsoron Allah lokaci ya wuce na zakka baka cire ba. Gashi na ware kaza na zakka ne wanda za baka cire ba, za a ba waɗanda Allah maɗaukin sarki ce a ba su. Sai abin ya ɗore mishi kai, ya ce kai wani iri ne? To a takaicen takaitawa dai, ƙarshe shi wannan ya ce mishi, to ni na ɗauke ka aiki mai mun lissafin, ka zama mai mun lissafin dukiyata na zakka, sannan ga 'yata budurwa na auren maka da ita. So ɓarawo sai ya zama cewa da dukiyar da 'yar da komai ya zama nashi. So wannan shi ake kira allisul taqi, ɓarawo mai tsoron Allah. To mu ma ya kamata mu koyar da 'ya'yanmu ta inda ko muna nan ko ba ma nan, ya zama cewa ba ganin idonmu ne zai sa su bar yin abubuwa ba. Wannan yana cikin tsoron Allah. Kamerorin nan da ake sakawa ƙasashen Turai, za ku ce suna bin dokoki na, wallahi kamera ce kawai, saboda kana wucewa kawai za ka ga alert, an turo maka tara, kuma dole ka je ka biya. Ko Saudi Arabia nan, ishara ta wuta ɗin nan, kwanaki na zo Gombe nan, na je zan je gidan kanwata, sai na je ishara ta wajen gidan tsohon gwamnan ku. Na je na tsaya, wai wuta ta tare, na tsaya, sai wannan ya zo wuce firiri, wannan ya zo wuce fi. Na ga za lokacin kuma da aka bani hannuna kuma ni ban isan wuce ba, wasu ne suke zuwa suke wucewa. Sai wani ɗan sanda ya ce min ka wuce mana. Na ce kai da aka sa ka cire dokoki kuma kai kake cin min kare doka? Sai duniya ka'ida na, duk inda na je mota ta tsaya sai na tsaya. Dole ne sai mun tsaya mu zama cewa koyarwa ne na addinin Musulunci, ba koyarwa na mutane ba. Saboda haka ba shakka wannan al'amari, malam, wannan da'awa da ka bayar mu da kuma wa'azi ba ƙaramin wa'azi ba ne. So muna da lokaci wanda yake za a iya yin tambayoyi. Saboda haka abin da malam ya faɗa, Allah ya saka mishi da alkhairi. Sa'annan kuma mu tarbiyan 'ya'yanmu. Sa'annan wanda suke sha'awa su koma ƙasashen Turai su zauna, to san irin bala'in da yake fuskantar su. Kana da ɗanka, baka isa ka ce mishi i ko kuma ka bari ya bari ba. Kana da matarka, baka isa ka sa ta ta yi ko ta yi ko ta bari ko ta bari ko ta aikata ko ta bari ba. Saboda haka mutum ya san cewa lallai ƙasarmu da muke muna cikin ni'ima. Sannan muna roƙon Allah, bala'i da masifa da ake so a ɓaɓɓago a zuba mana a wannan ƙasan, Allah ya kare mu daga shi. Allah ya kawar mana da wannan masu neman bala'in, Allah ya mayar musu da shi kansu. Kar Allah ya kawo lokacin da za mu yi yaƙi a ƙasar nan. Dukkanmu a cikin ku nan za ku ga waɗansu ku kuna da 'ya'ya a Sudan. Yanzu ina 'ya'yan suke? Sun dawo gida. Wasu sun gama, wasu ba su gama ba, wasu suna shekaran ƙarshe. Sudan ɗin nan musulmi da musulmi ne suke kashe kansu. Sudan ɗin nan da sun yi shekara aru aru, shekara kusan 40 suna yaƙi da kudancin Sudan. An gama, an samu sauƙi, kuma yanzu sun zo sun shiga cikin bala'i. Libya musulmi da musulmi suke kashe kansu. Iraq da musulmi da musulmi suke kashe su. Syria musulmi da musulmi har yanzu kuma ana nan ana kisan. To mu kuma muna nan har yanzu muna cikin hannu baka hannu ƙwarya. Ko kwanan nan kun ga an kakkaɓo jirgi, haka ne? Sojojin ma kashe kusan guda 20 da wani abu. Yaron da ya je ɗaukowa ɗanmu ne, saboda haka ya zo an kashe shi. Gawawwakin su mun sake an sake zubarwa da su. So duk ba mu iya kankare wannan ba, kuma za mu je mu ebo wannan fa wanda suke yin sarika noke ne. To ina kuma wanda za su yaƙi da ku gaba da gaba, official za a yi yaƙi. Wannan wanda suke a cikin ku suke, kun kasa maganin su. Saboda haka muna roƙon Allah, saboda haka kar a tashi daga wannan irin taro sai mun roƙi Allah maɗaukin sarki ya kare mu daga sharrin waɗanda suke so su tudo mana. Najeriya an sami yaƙin basasa, Allah ya kau da shi. An kawo mana yaƙi ta addini, bai yiwu ba. An kawo mana ta ƙabilanci, bai yi ba. An kawo ta siyasa, bai yi ba. To yanzu an shigo mana min haisu la nadari. In mun yi wasa muka faɗa cikin wannan, to mun shiga uku, mun lalace. Kuma su wayannan sojojin na ECOWAS da ake magana a kansu suna kallon mu muna cikin bala'in Boko Haram, haka ne? Mutum dubu nawa suka shiga gudun hijira a Borno? Yan Borno sun zo nan. Mutum dubu nawa suke gudun hijira a Nijar? Mutum dubu nawa suke yan bandit suka tarwatsa musu gidaje a Zamfara, a Katsina, a Sokoto, a Kebbi, a Kaduna, a Naija? Duka waɗannan fa suna nan suna gudun hijira, ba noma, Ba kiwo, ba kasuwanci, ba komai. Ba su taɓa tunani Najeriya jagora ce, bari mu zo mu taimake ta mu fitar da ita cikin wannan karan ba. Shine yanzu a zo a ce mana kuma mu je mu shiga yaƙi da waɗansu. Ina suke a da? Saboda haka kar mu yarda da wannan. Kuma in za a yi yaƙin, mun yarda, sai a fara yaƙan Katsina, Sokoto, duk a gama da mutanen, dan duk wannan area ne har zuwa Yobe, zuwa Borno. Bayan an gama da mu, sai a shiga cikin Nijar kuma a yi. Dama ana so a tarwatsa mu, dama an ce mu ba 'yan Najeriya ba ne. So ba mu yarda ba, kuma mun yi kira ga shugaban ƙasa kar ya shiga da wannan. Musulunci shine ya sa muka zaɓe shi. Mun yi musulunci ne saboda musulunci, ɗan uwantaka ta musulunci ta fi 'yan uwantaka ta jini. So ɗan uwanmu na Nijar na musulunci sun fi kowane ɗan uwanmu na wanda yake ba na jini ne shi. Saboda haka mu musulunci shine komai. Don haka ba mu yadda ba, ba kuma za mu yadda ba. Muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya kare mu, Allah ya datar da mu. In akwai tambayoyi da aka yi a rubuce, to sai mu gansu don a karanta su mu ji. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Kamar yadda aka ce, tambayoyi guda ɗaya aka turo yanzu kafin a turo da sauran. Malama yana kusa, amma kafin tambayoyi akwai 'yar uwa da ta aiko da takarda cewa da Allah tana neman addu'a. Tana neman addu'a daga 'yan uwa da suka taru a wannan waje, a wannan rana mai albarka, a wannan yammaci, kuma lokacin da ake karɓan addu'a wannan rana tsakanin la'asar zuwa magarib. Da Allah a taimaka mata addu'a, yarinya ta 'yar shekara 20 ta ɓata, ba ganta ba yau sati 6 kenan. Da haka tana neman addu'ar mu da addu'ar malamin mu. Muna tawassuli Allah ta'ala ya bayyana da ita cikin ƙoshin lafiya. Allah ya tsare mana ita, ya tsare mutuncinta da sauran 'yan uwa da ba a san inda suke ba, da ma wanda aka san inda suke amma ba za a iya karɓo su ba a yanzu. Allah ya fito da su, ya masu mafita. A tambaya ta farko zuwa ga malam, ta ce mace ta yi rantsuwa in ta haihu ba za ta yi taron suna ba, sai mijinta ala dole ya ce sai an yi taron. To yaya kenan rantsuwar da ta yi?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim. Amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna roƙon Allah ya amintar da wannan baiwar Allah da ta ɓata. Allah ya amintar da ita, Allah ya bayyanar da ita cikin aminci. Allah ya tsare ta, Allah ya tsare mata mutuncinta, Allah ya tsare mata addininta. Wannan da ta yi tambaya game da ta yi rantsuwa cewa ba za ta yi taron suna ba, to kuma bayan ta haihu sai mijin ya sa aka yi, to ai ba ita ta yi ba. Mun fahimta ko? Saboda haka amsanta ba ita ta yi ba balle ta nemi fatawa, mijinta ne ya yi taron suna. Tunda shi ya ce a yi. Yawwa, inda ita ce ta yi, to wannan wani abu ne daban. Amma tunda mijinta ne ya ce ta yi, wannan babu ruwanta a cikin wannan. Gidansa ne, 'yarsa ce, in abincin ne ma abincinsa ne. Saboda haka ita ba ta yi taron suna ba, mijinta ne ya yi. Na'am.
To, wannan cewa ta yi, malam, ni ce nake karantarwa, amma ina da ƙaramin ƙarfi, wata rana ma ba ni da abin da zan ci ni da iyalaina. To ɗaliban sun yi man alkhairi, idan suka yi man alkhairi idan je ƙauyukan, to har Allah na ce ranar makaranta ta zo saboda abin da nake samu. To ya ikhlasi na? Watan har ina murna idan ranar makaranta ta zo saboda abin da take samu. To ya ikhlasinta? Tambayar shine, ni ce nake karantarwa, amma idan ina da ƙaramin ƙarfi, wata rana ma ba ni da abin da zan ci ni da iyalaina. To ɗaliban sukan yi mata alkhairi. So takan yi idan ta je ƙauyukansu. So sai aka wayi gari takan yi murna idan ranar zuwa makaranta ya yi saboda abin da take samu. To ya ikhlasin nata? Ya taɓa ko?
To wannan bai shafi ikhlasinta ba. Ko da kuɗin makaranta ne, kuma ko da ita ce ta ce a ba da kuɗin makarantan kafin a yi karatu, matuƙar wani abu ne da ya shafi lokacinta ko ya shafi rayuwarta, Wannan bayi da alaka da abin da zai taɓa mata ikilasinta. Akwai bambanci tsakanin abin da aka baka wadda zai taimake ka wajen yin wani aikin alkhairi da kuma ka yi aikin alkhairin don abin da za a baka. Waɗannan abubuwa ne masha bambam. Saboda haka mutum ne yake so ya karantas, abin da za a bashin zai taimake shi ya karantas, to wannan bayi da alaka da ikilasinsa, daban kuma da wadda ya yi ne don wannan abun. Saboda haka ita wannan wani abu ne da ake bata domin taimaka mata. Saboda haka ba abin da zai taɓa mata ikilasinta a kai ko da ta ji daɗin haka. Malam, na gaji ne ba ta na ga kuna ta kawo takardun nan. To, ƙara ɗaya.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan addu'a take nema? Wannan addu'a take nema a wajen malam ya taimaka mata. Ta ce ta ji daɗin wannan lecture da aka yi na gyaran halaye, kuma insha Allah za su gyara. Tana roƙon malam da 'yan uwa ya mata addu'a, Allah ya bata miji nagari mai ilimin addinin musulunci.
To, Allah ya bata miji na gari, Allah ya mata albarka. Na'am.
Wannan kuma ta ce an yi bayani akan tsoron Allah. Wallahi malam, 'yan mata suna samun kansu a zina ne saboda iyayensu ba sa iya ɗaukar nauyinsu. Mata ne watan na cikin masifa. Da Allah a yi wa iyaye nasiha.
To, ba zai zama uzuri ba a shari'a. Ko me zai faru da ke, wannan abun ba zai zama uzuri ki zina ba. So babu dalili da za a ce wannan rashin kulawa da ke da ba a yi ba, wannan ya nuna cewa shine dalilin ki na yin zina, kuma shari'a ta karɓe shi a matsayin uzuri. Abin da yake hakki akan iyaye shine sauke wajibai da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ɗora musu a kansu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa warrajulu ra'in fi ahli baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Kowane magidanci mai kiwo ne akan iyalansa da suke cikin gidansa, kuma za a tambaye shi akan wannan kiwo da Allah ya bashi. Wal mar'atu ra'iya fi baiti zawjiha wa waladihi. Hakanan kowace mace mai kiwo ne a gidan mijinta da kuma 'ya'yansa. Wa hiya mas'ula an ra'iyatiha, za a tambaye ta akan wannan kiwo. Saboda haka hakki ne akan kowane uba ya sauke nauyin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ɗora mishi akan iyalansa, tun daga matarsa, 'ya'yansa. Mafi girman abun da ke hakki a kansa game da iyalansa shine addininsu. Ya tsare musu addininsu, ya tsare musu mutuncinsu. Duk wanda ba zai iya tsare mutuncin iyalansa ba, to tabbas ya jefa kansa a cikin halaka. Domin Allah Subhanahu wa ta'ala umarni yayi cewa ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ku tsare kanku, ku tsare iyalanku daga wuta. Yadda Allah ya wajabta maka ka bi Allah, haka ya wajabta maka iyalanka su bi Allah. Yadda za ka saba ma Allah, Allah ya tsare ka ya maka azaba. Yadda za ki saba ma Allah, Allah ya tsare ki ya miki azaba. Haka 'ya'yanki da su saba ma Allah, a tsare ki a miki azaba. Kowa Allah ya ɗora mishi nauyin abubuwa guda biyu ne: ya kare kansa, ya kare iyalansa. Mai gida hakki ne a kansa ya tsare iyalansa daga wuta. To, daga cikin tsare su daga wuta shine ya tsare musu addininsu, ya tsare musu mutuncinsu. Kowace mace mai kiwo ne a gidan mijinta wajen kula da mijinta da kuma 'ya'yanta. Hakki ne a kanta ta tsare musu mutuncinsu, ta tsare musu addininsu. To amma ko da an samu sakaci ta waɗannan fiskoki, to ba zai zama uzuri a shari'a 'ya mace ta je ta yi zina ta ce ta yi ne saboda iyayenta ba sa ba ta kula ba. Wannan doka ne na Allah, ba wani abu da zai iya halatta miki hakan ta kowace fiska. Allah ya sa mu dace.
Algata malam, wannan ta ce wani mutum ya rasu a garinmu, bai yi karatu ba, tsoho ne. Sai da ya mutu sai yaran suka cire wani abu a cikin gadon su suka yi waƙafi da shi. Sai wani malami ya yi wa'azi cewar wannan waƙafi bai yi ba, da sadakan da aka yi wa mamacin duka ba su yi ba, ai waƙafin shi bai yi ba. Don Allah malam, ina neman bayani.
A wannan kuskure ne. Sadakatu jariya yana daga cikin mafi tsadar sama a ce 'ya'ya ne suka maka. Domin malamai sun yi saɓani, shin wani zai iya ma wani ko kuma sai 'ya'yan da ya haifa? Akwai waɗanda suke ganin sai 'ya'yan da ya haifa. Akwai waɗanda suke ganin kowa ma in ya ma ɗan uwansa musulmi Allah zai karɓa. To amma wannan da su suka yi, ai ba ma saɓani a kai, tun da 'ya'yansa ne suka ware wani abu a dukiyarsu na gado suka yi ma ubansu wani waƙafi wadda zai dinga gudana a bayansa. Saboda haka wannan abu ne mai kyau, musulunci ya yi umarni da shi.
Malam, ba ka bar ni haka ba.
To, wannan addu'a ce, malam. Ta ƙarshe dai tana magana ne akan a taimaka a yi wa mawadata nasiha, Allah ya ba su ikon taimako, akwai buƙata, ana cikin wani hali. Sai kuma addu'o'i, ɗaya tana neman a yi mata addu'a in ta yi aure Allah ya ba ta zaman lafiya da mijinta. Ɗaya tana neman addu'a ga mahaifinta da ya rasu kuma da sauran 'yan uwa da suka rigaye mu. Ɗaya kuma tana neman addu'a game da yaranta.
To dukkan waɗannan waɗanda suke bukatan addu'a, muna roƙon Allah, muna tawassuli da sunayensa mafiya kyau da kuma sifofinsa mafiya ɗaukaka, Allah ya biya musu bukatunsu. Allah ya tabbatar musu da waɗannan alkhairai, Allah ya tsare su daga kowace irin fitina. Allah ya sanya alkhairi da albarka a cikin rayuwarsu da kuma zurriyarsu. Muna roƙon Allah ya ƙara mana albarka ya kuma kawo mana sauƙi cikin yanayi da ake ciki na wannan rayuwa. Kamar yadda mai rubutu ta rubuta cewa kira zuwa ga mawadata su tashi tsaye, wannan wata dama ce a yanzu ga duk wani mai dukiya ya nemi aljanna da dukiyarsa. Ake ciki na matsatsi da kuma yanayin rayuwa. Duk wanda Allah ya buɗe ƙirjinsa a wannan lokaci ya ga zai iya cire dukiyarsa ya taimaka wa bayin Allah, musamman da abincin da za su ci, tabbas ya samu dama kuma ya yi amfani da dama kuma zai yi nasara akan damarsa. Muna roƙon Allah ya ba da dama kuma ya ba da iko kuma ya karɓa mana. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.